Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di'aut. Sosai maganganun Hajiya suka shiga jikin Katibi, amma duk da haka sai da yayi ƙarfin halin cewa, "Wallahi Hajiya, babu wani abu da nake yi balle na ɓoye muku. Ni ma bayan abin da nace muku ban sanya aka yi na tsinci kaina a wurin ba. Sai da na farka na gano inda nake." "Kana nufin ita ma motar ka da Usman ya gani a hotel baka sanya aka yi ta je ba?" Tambayar da Hajiya ta cillo masa kenan cikin ƙunar zuciya tana rufe kulolin abinci. "Tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana." Ita ce kalmar da Katibi ya furta kai tsaye a cikin kiɗima kafin ya ƙara da cewa, "Wallahi Hajiya, ban san komai akan hakan ba. Yi min shiru, ba na son sake jin komai daga bakinka. Ka je ka yi dukkan abin da kake so, tun da gani kake yi idan hakan zai haifar maka ɗa mai ido." Ta ɗauki wata kula za ta fice tana kwala wa ɗaya daga cikin 'yan aikin ta kira. Har ta fita ta dawo ta ce da shi, "Babu wanda ya san da wannan zancen daga ni sai Usman, kuma kar ka manta cewa saura kwana 3 bikin aurenku. Idan har ka kuskura ka fitar da maganar nan, to ka sani kanka kai wa bani ba." Tana ƙare faɗin hakan ta fice abinta ta bar shi a tsaye tamkar sandararren ice. Cikin sanyin jiki ya ja kafafuwansa ya fice daga kicin ɗin kai tsaye ya nufi hanyar ficewa falon. Kicibis yayi da ƙawar Ifti ta makaranta. Babu shiri ya saki fuskarsa suka gaisa tamkar babu wani abu a cikin ransa. Har ta yi ciki ya kira ta ta dawo ya ce da ita, "Idan kin shiga ki ce da Ifti ta kawo min abinci na, ina ɗaki." Yana gama faɗin hakan yayi gaba sai jiri ne ke kwasarsa. Da sallama ta shiga ɗakin Iftin tana faɗin, "Ita wannan amaryar anya ta san aikin ta kuwa? A ce kina nan kina jin daɗin ki, yunwa za ta kashe angonki. To ki je, ya gaji da jira, ya ce ki kai masa abincinsa yana ɗakinsa." Kallon da Ifti ta yi mata da jajayen idanuwanta da ta gama yin kuka yasa ta zauna a kan gadonta tana faɗin, "Wallahi shine ya aiko ni ya ce ki kai masa abincin yana ɗakinsa. Don haka ki tashi ki je ki dawo, akwai labari." Har ranta bata so zuwa ba, amma gudun kar ta bar abin magana a wurin ƙawayen nata yasa ta miƙe ta fice. Bata jira sai Hajiya ta zo ba, ta nufi kicin ta zuzzuba masa komai a katon tire, sannan ta fito ta nufi ɗakinsa. Hajiya ta ci karo da ita za ta raka wasu da suka zo yi musu jaje. Idan ta akan ta tace da ita, "Ina zaki je da kayan abinci haka?" Ifta tana murmushin yaƙe ta ce, "Yayana zan kai wa abincin, wai yunwa yake ji." Hajiya ta yi mata kallon tausayi sannan ta ce, "Je ki kai masa, amma kar ki daɗe, yanzu nan ki dawo, kin ji?" Ifta ta yi gaba, ita kuma Hajiyar ta koma ciki saboda mutanen da ta raka har sun tafi. Sai da ta ja numfashi sosai lokacin da za ta yi nokin ɗin ɗakin nasa, kasancewar yana kusa ya sa shi faɗin cewa, "Come in." Cikin wata sarƙaƙƙiyar murya mai cike da damuwa, gabansa ta je ta ajiye tire ɗin tana ƙoƙarin barin wajen, ya yi hanzarin riƙo hannunta. A fusace ta buge hannun nasa sannan ta fara nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Malam, ba zai bace a nan, don haka kar ka sake taɓa ni daga yau." Ta fice da sauri tana goge hawaye saboda baƙin ciki da kishin da ya rufe mata zuciya. Loko ta samu ta shige ta ci kukanta sosai tamkar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwar iyayenta a rana ɗaya. Tsayuwar mutum da ta ji a gabanta ya sa ta yi saurin ɗaga kanta. Ido biyu suka yi da shi, ya harɗe hannuwansa a ƙirji, fuskarsa a harɗe babu alamun wasa, ba tare da ya ce da ita komai ba, balle ya jira jin wani abu daga bakinta. Ya riƙo hannunta tana turjewa, ya nufi rumfar ajiyar motoci, ya buɗe motarsa ya sanya ta a ciki, sannan ya zagaya ya shiga da zafin nama ya tarar da motar, mai gadi ya wangale masa ƙofar gate ɗin ya fice a guje. Sai da suka yi tafiya sosai sannan ya samu wani wuri da babu hayaniyar mutane, ya gangara gefen titi ya tsaya. Fuskarsa a haɗe ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na san zaki ji babu daɗi akan abin da ya faru, amma ki sani babu laifina a ciki ko ɗaya, saboda ni ma ban san komai ba sai bayan komai ya gama faruwa. Saboda haka ki yi haƙuri ki yafe min. Insha Allah ba zan sake bayar da wata ƙofar da hakan za ta sake faruwa ba." "Shikenan, ni tawa ƙaddarar da baƙin cikin karuwa zan ƙare? To wallahi sai dai ka riƙe ta ita kaɗai, ka bar ni in yi rayuwa cikin aminci da salama. Na gaji da ɓacin rai, na gaji da kunci a kanka. Tun kafin na shiga gidanka na fara cin karo da waɗannan abubuwan, saboda alamu sun nuna cewa ko gidanka na je babu abin da zan tsinta illa hawan jini da ciwon zuciya. To ba zan iya ba, ku je can ku ci gaba da sheƙe ayarku. Ni na fasa aurenka, kawai ka je ka aure ta." Abin da ta faɗa kenan cikin zafin zuciya da tikewa akan al'amarinsa. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fice ya saka lock da sauri cikin tashin hankali ya ce, "Yanzu Ifti, ni ba za ki taɓa yarda da dukkan abin da zan faɗa miki ba kenan? To me kike so in sanar miki bayan Wannan kuma yanda aka yi turaren jikinta yayi tsalle ya dara a cikin jikinka nake son na ji. Maganar ta jefo masa kenan, sannan ta yi shiru tana jiran abin da zai faɗa. Katibi ya gyara zamansa ya kwashe dukkan abin da ya sani ya sanar da ita, sai dai bai faɗa mata abin da zai ɗin ta yi masa ba saboda gudun kar ya ƙara tunzura ta. Sosai jikin Ifti yayi sanyi saboda kowa ido da ta ga zai ɗin ta san da cewa komai ma za ta iya aikatawa, domin ba ƙaramar 'yar bariki bace, musamman idan ta yi duba da yadda take ta bibiyar sa har gida. Sannan hakar da ta nuna ranar da ta gansu ya ƙara tabbatar mata da cewa za ta yi fiye da hakan, musamman yanzu da ta ji ana ƙoƙarin auren su, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba tunda tana haukan sansa. Cikin sanyin jiki ta ce da shi, ni kam yayana, don Allah me zai hana ka aure ta? A gani na idan ka aure ta tamkar kayi jihadi ne fa, ko babu komai tunda take son ka na san za ta shirye idan kuka yi aure. Wani irin kallo da ya jefo mata shine yasa ta yi saurin faɗin, saboda ko da ka aure ni to ba za ta taɓa bari mu ji daɗin zaman auren ba matuƙar tana son ka, amma idan ka aure ta shikenan komai zai zama tarihi, asiri a rufe za ku yi zaman ku babu wani tarnaƙi. Me kike nufi da waɗannan maganganun naki marasa ma'anoni? To ni ba zan taɓa auren ta ba, ko kuwa babu wasu mata ne a duniya sai ita kaɗai? Saboda ba zan taɓa aminci da cewa zan iya zaman aure da ita ba ko daidai da rana ɗaya ne. Dan kafin ni ta san wasu mazan, haka ma bayan ni ba na zaton ta daina halinta wallahi. Saboda haka wallahi ba zan iya auren mace mai irin Zee ba, ballantana ita na aure ta. Ya ƙare maganar cikin ƙunar rai da na zuciya. Idansa sirri ne sun yi jajar saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. Sun ɗauki minti 2 a tsakani babu wanda ya sake yin magana. Ifti ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, ka yi haƙuri yayana, saboda ni ma kaina abin da kake hange dangane da ƙin auren nata, ni ma shi nake ji idan na yi gangancin aurenka bayan na san da irin wannan matsalar. Saboda haka ka yi haƙuri kawai, ni da kai mu rungumi ƙaddarar mu, mu bar wa Allah komai, saboda ya fi mu sanin abin da ya dace da rayuwar mu. Ni na haƙura da aurenka, amma matsayinka na yayana yana nan ba zai taɓa canjawa ba. Mu je gida kada Hajiya ta ga na daɗe ta zargi wani abun. Kuma insha Allah ni da kaina zan fahimtar da kowa ta yanda ba za a zarge ka ba balle a ga laifinka. Mu je gida yanzu, insha Allah daga ni har kai mun wuce wannan matsalar. Me kike so ki sanar da ni Iftisar? Shin kina nufin da gaske kike zaki iya fasa aure na akan wannan guntuwar matsalar? Sai da ya numfasa cikin damuwar da ta tona kanta a cikin muryarsa, ya shafe gumin da ke goshinsa sannan ya sake cewa da ita, idan har zuciyarki kika faɗi wannan maganar to ina mai tabbatar miki da cewa ni ban lamunci hakan ba kuma ban amince ba. Amma idan ke kin ji zaki iya, ki je ki sanar da su gaskiyar abin da yasa ba kya ƙaunata. Kuma ki bayyana musu dalilin ki na cewar saboda ina bin matan banza ne kika fasa aure na. Yayana, abin da ta faɗa kenan cikin maraice murya a ƙoƙarinta na sanya tausaya mata ya karɓi abin da take so. Sai dai bai bata damar faɗin abin da ta yi niyya ba, ya ce da ita, ba na son jin duk wani abu da zai fito daga bakinki a wannan lokacin, matuƙar kin san wanda zai iya warware maganar auren mu ne. Ban san da wanne yare kike son in sanar da ke yanda nake kin sake kusanci da Ziba, ballantana har na yi gangancin aurenta ina sane. Saboda haka ki daina zancen daƙile zancen auren mu, saboda babu wanda zai iya yarda da dukkan abin da zaki zo da shi, matuƙar ba faɗa musu gaskiyar abin da yake faruwa kika yi ba. Don haka idan zaki iya ki je ki sanar da su gaskiya. Yana ƙare faɗin haka ya tayar da motar cikin matsanancin fushi ya juya zuwa gida. Har suka kai gida babu wanda ya yi magana a cikin su, saboda kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa, musamman ita da zuciyarta ta lula tunanin rashin mutuncin da Zee za ta yi mata idan har ta yarda ta aure shi. Jiki a sanyaye ta shiga cikin gidan cike da tunanin Hajiya da tuhumar da za ta yi mata akan fitar da suka yi. Ai kuwa tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta da sauri, Hajiya da ke sakowa sama ta kwala mata kira, jikinta ya haurawa ta fara soshe-soshen rashin gaskiya. Ta yi saurin Hajiyar, ƙirjinta sai da kalle gude yake yi. Ido ta kafe ta da shi sosai kafin ta ja numfashi ta ce da ita, daga ina kike? Ifti ta fara inda inda tana sosa gefen kunnanta ta kasa faɗin komai. Har sai ta sake cewa da ita, daga ina kuke na ce miki? Yanayin da ta sake yi mata tambayar cikin ɗaga murya ya sa ta yi hanzarin faɗin, yayana ne ya ce in raka shi ya karɓo ɗinki a wurin mai ɗinkinsa. Ɗinki fa? Ta yi saurin ɗaga kai cike da tabbatarwa, sai da Hajiya ta gyara tsayuwarta sannan ta sake cewa, to kun karɓo ɗinkin ko? A ruɗe ta fara faɗin, eh, a'a, an ce ya je ya dawo ya karɓa. Yi min shiru, idan kika sake na sake ganin ƙafarki a waje ba tare da kin sanar da ni ba, wallahi sai ranki yayi matuƙar ɓace Iftisar. Shin me kuke son mayar da kanku nake da shi? Shikenan kun isa da kanku, idan za ku yi abu ba za ku sanar da kowa ba, wace ki bani guri. Shi ma zai zo ya same ni, za mu gauraya da shi. Sumi-sumi Iftisar ta yi ɗakinta dafa da ƙirjinta saboda bugawar da yake yi mata akan tsananin tsoron Hajiyar da faɗanta. Ƙawayenta da ta bari a ɗakin su ta tarar har ma da wasu da suka zo bayan fitarta. Dole ta saki jiki suna ta hirarsu cikin raha tare da tsara yadda za su gudanar da shagalin bikin Friends Day wanda za su gudanar a ranar. Dan shi kaɗai suka tsara za su yi a bikin, sai walima da za a yi ta kowa da kowa a ranar Juma'a.
Domin ɓacewar da aka ce Katibi ya yi ta janyo dole aka rage sauran events ɗin da aka shirya yi a farko saboda a ƙawata bikin. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin, 'yan matan amarya suka haɗe cikin ɗinkin ankon da suka yi saboda kawai zuwan wannan ranar. Ita ma amaryar kanta ta fito shar da ita cikin shiga ta musamman kuma ta alfarma, wadda ta ƙawata ta sosai kuma ta fito da zallar kyawunta na asali irin na mutanen Nijar. Duk da cewa ita ba fara bace sosai, amma tana da haske mai ɗaukar ido, musamman nata da ya haɗu da gyara. Suka fito harabar gidan suna ta ɗaukar hotuna, kowa yana ƙoƙarin a yi masa hoto da amarya. Katibi da abokansa ma suka haɗu gayya guda suka fara kwasar mutane zuwa wurin da za a yi taron. Sai da aka kwashe mutanen nan kaf sannan aka ɗauki amarya da angonta a mota ɗaya. Tunda suka shiga babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai saboda dukkaninsu fushi suke yi da juna. Ita fushin da take yi da shi na tilasta ta auren shi da ya yi ta hanyar yi mata maganganu masu harshen damo waɗanda suka ɗaure ta da jijiyoyi, ta kasa komai ballantana yunƙurin wargaza auren kamar yadda take buƙata a cikin ranta. Shi kuma fushin da yake yi da ita akan kin aurensa da take nunawa saboda wata banzar zicen. Kamshinta ne ya saka shi saduda kuma ta karya masa dauriyar da yake ƙoƙarin nunawa. Dole ya zura hannunsa ya saka 'yan yatsunsa a cikin nata yatsun hannun ya matse gamgam ba tare ta juyo ba. Ta fara ƙoƙarin cire hannuwanta cikin nasa amma ta kasa. Dole ta haƙura ta bar shi riƙe da hannun nata, amma ta kawar da kanta gefe, fuskarta a haɗe cikin lulluɓi. Kiss ya sauke mata a bayan hannunta wanda ya saka ta saurin zabura tare da fusge hannun nata, tana ƙara matse jikinta a jikin ƙofar motar. Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, "Ki saki jikinki, babu abin da zan miki, amma fa idan kin daina wannan shan ƙamshin naki, saboda bana so a je wurin taron nan kina wannan shan ƙamshin a zargi auren dole za a yi miki." Ya ƙare maganar yana ɗan murmushi saboda ya san cewa dole ne ta magantu. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta ƙara gyara zamanta tare da matsawa gefe, ta bar rata sosai a tsakaninsu sannan ta ce, "Ni da za ka haƙura a daina wannan auren da na fi kowa farin ciki wallahi, saboda kwata-kwata ban da wata nutsuwa a raina dangane da wannan auren, kuma ina ji tamkar dole aka yi min sai na aure ka, ba kuma dan na daina ƙaunar ka ba, kawai dai rashin nutsuwar da nake hango mana daga ni har kai su suke dakusar da ni akan komai." Shirin da yayi mata ne yasa ta kame bakinta ita ma tana ta karanta wasiƙar jaki har suka kai wurin da za a yi shagalin. Rike da hannun juna suka shiga cikin hall ɗin inda kai tsaye ya karaɗe ta ko'ina da tafi tare da kirari da jinjinar da ake yi wa amarya da angonta. Sai kiɗan taushi ke tashi a hankali kamar yadda suke takowa cikin takama har zuwa kujerun alfarmar da aka tanadar musu suka zauna. Bayan sun zauna ne aka fara gabatar da program ɗin da aka tsara bi da bi har zuwa lokacin da aka fito da amarya da ango domin su cashe. Ifti kam a tsaye kawai take tana dariyar yaƙi, amma zuciyarta cike fal take da damuwa. Shi kansa duk da yake cikin farin ciki, hakan bai hana shi jin damuwa ba akan yanayin da yake ganin ta a ciki. A haka aka yi ta hidimar, amma magana mai ƙarfi bata haɗa su ba har aka gama aka watse. Saboda ana tsaka da shagalin ne wata ƙawar Ifti ta zo har mazauninta ta ja hannunta suka fice daga hall ɗin ba tare ta ce da ita komai ba. Suka isa bakin wata mota sannan suka ja suka tsaya. Iftin tana ƙoƙarin yin magana, fuskar ta cike da son jin ba'asin abin da ya fito da su wajen. Kwatsam sai Gazi da ƙawayenta Zubi da wata mai suna Limsi sun fito daga cikin wata motar da suke jingine da ita. Kowanne fuskarsa a haɗe tamkar an yi musu wahayin mutuwa. Sai da suka zo gabanta suka ja suka tsaya sannan Zubi ta fara yi wa ƙawar Iftin murmushin yaƙi tana faɗin, "Kin yi ƙoƙari, don haka ga ladan aikinki." Ta ƙare maganar tare da cillo mata rafar 'yan 500 500 a wulaƙance. Dukkaninsu suna aika mata da mugun kallo. Kafin daga baya suka bata umarnin tafiya ta ba su wuri za su yi magana da Iftin kawai. Tsabar haushi yasa ta bi su da mugun kallo ita ma kamar yadda suka yi mata. Sannan ta ƙara gyara zaman ɗan kwalinta ya dawo gaban goshi tana girgiza jiki alamun ta shirya wa iskancin da duk suka zo da shi. Babu shiri suka kalli juna suka fashe da wata mahaukaciyar dariya har da riƙe ciki. Kafin Zubi ta gyara tsayuwar ta ce, "Please mu isar mata da saƙonta kawai tunda tana da mai tare mata faɗa, kafin mu gabatar mata da kanmu ta gano mu ɗin su wane ne kuma daga ina muka fito." Zai ta shiga ƙarewa Ifti kallo tun daga sama har ƙasa kafin ta dawo cikin tsakiyar idanuwanta ta tsayar da kallon nata ta ce, "Wai ke ga amarya ko? Wallahi dariya ma kike bani saboda na fahimci kin kasa gano cewa kati nawa ne ni kaɗai, dan ni kawai aka kawo shi duniya. Saboda haka ina gargaɗin ki akan cewa ki tsaya matsayinki, kada ki yi gangancin auren mijin da ba naki ba, domin ni kaɗai ce macen da za ta mallake shi da komai nasa a faɗin duniyar nan kaf ɗinta, ba wata jaka 'yar tsana ba."
Dan Allah dube ki da kyau, wai kamar ke ɗin nan a ce ni zaki yi jayayya da ni akan mutumin da na fi so fiye da kowa da komai a rayuwata. To wallahi this is the first and the last time da zan yi miki gargaɗi akan katina. Idan kuma taurin kai yasa kika ƙiji har kika yi wautar aurensa, sai na mayar da ke abin kwatance a garin nan wallahi. Banza jaka kawai. Wallahi ki nemo mijin da ya dace da ke tun wuri, tun kafin ki janyo wa rayuwarki muguwar illa. Takaicin maganganun Zai ya sa ƙawar Ifti riƙo hannuwanta cikin kufula da nufin su bar wurin, tana faɗin, "Zo mu je, tunda ba abin arziki ne ya kawo su ba, neman fitina ne da tayar da zaune tsaye." Ifti ta yi hanzarin ƙwace hannunta, ta gyara tsayuwarta tare da mayafin da ke lulluɓe a saman kanta. Ta kalli ƙawar tata, ta yi gajeruwar dariya, sannan ta ce da ita, "Ke a tunaninki zan iya barin wurin nan ba tare na mayar musu da raddi ba? Ai wallahi da a yau ɗin nan ban cika sunana Aisha ba." Ta ƙare maganar tana aika musu da wani irin mugun kallon raini ɗaya bayan ɗaya kafin ta dire kallonta a tsakiyar idon Zi. Ba shiri Zi da ƙawayenta suka kwashe da dariya cike da shakiyanci har da tafa hannu. Hakan ya ƙara harzuka Ifti sosai, ta zo wuya saboda tsananin ɓacin rai akan kalolin rainin hankalin da suka zo mata da shi. Cike da zafin kai ta fara amayo abin da ke cikin bakinta tana cewa da Zi, "Dube ki dan Allah, ki kalli ƙawayenki sannan ki ƙara dawo da kallon ki wurina da kyau. Dan na san ko iya hakan nan zaki iya hango cewa kin yi matuƙar ci baya. Ci bayan ma irin na mai haƙar rijiya wanda yake ginawa yana ƙara nutsewa cikin ƙasa." Zai ta yunƙura cikin zafin rai da nufin kaiwa Iftimari, amma ta yi hanzarin riƙe hannuwanta ta watsar. Cikin ƙonewar zuciya ta ci gaba da cewa, "Kin yi kuskuren taɓa jikina a baya, amma ki sani daga shi ba za ki sake samun dama irin wannan ba, saboda na sha gabanki kuma na wuce da sanin ƙattun banza masu ƙwaƙwalwar yara. Kuma ma wai in ba dan kin yasar da zuciyarki kare ya cinye ba, ta yaya ma za ki zo wurin bikin mutum bayan ya sanar da ke baya son ki? Ina ji a gabana kin sha kiransa amma baya ɗaga wayarki. A ƙarshe ma ya kashe wayarsa yana mita bayan yayi blocking ɗinki. Shin a tunaninki da a ce yana son ki zai bar ki zo ya aure ni ne? Me yasa ke ba za ki iya yi wa kanki karatun ta nutsu ba ne ki je ki nemo mai son ki ki haƙura da shi ba? To bari ki ji magana mai kyau kuma wadda nake fatan za ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ta. Yayana Mahfuz Abdallah, wanda kika fi sani da suna Katibi, to nawa ne kaɗai kuma mallaki na ne, ni ce matarsa har mutuwa, don haka aurensa kamar na yi na gama ne. Don wata wawuya ko wasu lusarai ba su kai darajar da za su shata min layi tsakanina da shi ba." Babu shiri Ifti ta ja da baya saboda dukan da zai ta kawo mata a zafafe. Cikin sa'a kuwa ta kauce gefe, saboda tunda ta fara yin maganganunta take yunkurin kai mata duka, su Zubi suna rarrike ta. Haushin rashin sa'ar kai mata dukan yasa ta zabura ta ƙwace rikon da suke yi mata, ta yi kan Ifti tamkar wata zakanya. Sai dai kafin ta isa wurinta ta ji saukar mahaukacin mari har guda biyu a kuncinta. Babu shiri ta dafe gefe da gefen fuskarta tana faɗin, "Kan uban can." Kafin ta ƙarasa amayar da abin da ke bakinta ta tsinkayo muryar Katibi cikin kunnuwanta yana cewa, "Wai ke Zai, wace irin mai ya ce ke haka? Duk inda nake sai kin biyo ni? To wallahi ko ki kwashi tsummo karan kafafuwanki da jakunan ƙawayenki, ko kuma in nuna muku cewa ku ƙananan 'yan iska ne." Zai riƙe da fuskarta, idonta a kansa, tana wasafa irin tijarar da za ta yi musu daga shi har Iftin. Su Zubi suka janyo ta tana turjiya suka saka ta a mota, sannan suka tsaya suna ta boran kunya ta hanyar mayarwa da Katibi raddi akan maganganun da ya jefe su da shi, sannan kuma suka shiga zagin Iftin irin zagin tashancin da suka kware a kai. A kufule yayi kansu kamar wani zaki, suka faɗa motar su suka rurrufe suna ƙoƙarin tayarwa. Haushi ya sa shi kaiwa motar harbi da ƙafarsa har sai da ya lotsa ta. Cikin kumfar baki ya ce, "Shikenan ku ba za ku taɓa shuka alkhairi ba sai sharri kusufa kusufa. To wallahi a hirɗinku dukkaninku ‘yan iska kawai, manyan gantalallen banza, ƙananun marasa kunya. Ku jira ni yanzu nan zan nuna muku na fi ku tashanci." Kafin ya fito da wayarsa aljihu, Limsi ta fusge motar a guje suka bar wurin saboda ganin sun kunno shi da yawa. Haushi da takaici ya sa Ifti sulalewa ta bar wurin. Kai tsaye ta tare Napep ta yi gida ita da ƙawarta, saboda mutanen da suka taru a wurin sun janyo hankalin wasu da ke cikin hall ɗin fitowa ganin abin da yake faruwa. Tun akan hanya take kuka, ƙawarta tana bata haƙuri saboda ita ma kanta abin da suka yi ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Dan da a ce ta san abin da suka zo yi kenan, da ba za ta ba su damar ganin Iftin ba, dan sun yi mata wayansu na 'yan duniya ne cikin kwantar da kai da nuna mata girman matsayin da Iftin take a wajen Zi ɗin, akan cewa sauri suke yi ta fito musu da ita kawai, sako mai muhimmanci Zi za ta bata, wai ta manta da shi ne a motarta kuma tana so ta mika mata da hannunta su yi ban kwana da ita. Da haka suka yaudare ta, tana ta murna ta fito da Iftin daga hall ɗin ta kawo mata su. Ashe wata kullalliya ce a ransu sabanin abin da suka sanar da ita. Tun a shigowar su da yanayin da Hajiya ta ga Iftin hankalinta ya tashi matuƙa saboda ta san ruwa baya tsami banza.
Sai da ta bari sun shige ɗakin Iftin sannan ta kawar da idon mutanen da ke wurin ta shiga ɗakin, ƙirjinta yana da kalle gude. Shigowar ta yasa Iftin tashi daga kan gadon da gudu ta faɗa jikin Hajiyar, sannan ta fashe da wani irin sabon kuka wanda ya ƙara ɗagawa Hajiya hankali har ya saka ta cikin ɗimuwa. Cike da ruɗewa ta zaunar da ita akan gadon tana faɗin, "Yi shiru ki sanar da ni menene ya faru kuma me aka yi miki." Da ƙyar Ifti ta tsayar da kukan nata tace da ita, "Ni na fasa auren nan Hajiya, dan Allah a bar shi, wallahi bana son mu yi zaman da babu kwanciyar hankali." "Auren ne ba kya so?" Tambayar da ta yi mata kenan a kiɗime, sannan ta ƙara da cewa, "Ki sanar da ni komai in ji menene yake faruwa." Banda shashshekar kuka babu abin da Iftin take yi a wannan lokacin. Hakan ya sa Hajiyar tambayar ƙawarta abin da ya faru. Ba ɓata lokaci kuwa ta sanar da ita dukkan abin da aka yi a wurin da mamarin da Katibi ya yi wa Ziɗin. Amma bayan hakan ba su san komai ba saboda sun riga da sun bar wurin ba tare da kowa ya sani ba. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce da Iftin, "Nemo min shi a waya ya zo yanzun nan, ina son ganin sa." Ifti tana shashshekar kukanta ta fiddo wayarta da ke cikin AirPods ɗinta. Sai ga kiransa fiye da 10, bata ma san yayi ba saboda wayar tata tana silent ne. Kai tsaye ta lalubo shi a wayar. Sai dai kafin nata kiran ya shiga nasa ya riga shigowa. Da sauri ta miƙa wa Hajiya wayar, ta sulale ta kwanta akan gadon tana ci gaba da rera kukanta. Ran Hajiya a matuƙar ɓace ta bashi umarnin zuwa ya same ta cikin gaggawa. Sannan ta miƙa wa ƙawar Ifti wayar tana cewa, "Ki bata haƙuri, sannan kada ku ɗaga wannan zancen, ku bari ni da shi zan yi maganin abin." Tana ƙare faɗin hakan ta fice daga ɗakin cikin ƙonar rai tana ta ƙoƙarin buga kai da ƙofa. Tana ƙare faɗin hakan ta fice daga ɗakin cikin ƙonar rai har tana ƙoƙarin buga kai da ƙofa. Ƙawar Iftin cikin sanyin jiki ta fara bata haƙuri saboda tausayin halin da ta ga Hajiyar ta shiga. Sannan ta nuna mata hukuncin da ta yanke bai kyautu ba. Ko don ta nuna wa Zai da 'yan iskan ƙawayenta ta sha gabansu, yana da kyau a ce an yi auren nan saboda abin da suke so ne ba su samu ba, ita kuma Allah ya bata. Ko a hakan ai sun san tafi Zai ɗin aurensa. Dan idan aka ce za a fasa auren nan an yi musu abin da suke so kenan kuma burinsu ya cika. Haushin maganganun Asiya ƙawar tata da kiran da Katibi yake ta yi a wayar yasa ta tashi zaune tana kuka ta ce, "Ni fa na bar mata shi ta je ta aure shi tunda tana son sa, amma ni kan ba zan taɓa auren sa ba." "To idan har kika fasa auren nan wallahi alamu sun nuna ƙarara cewa tsoronta kike ji. Wai ke baki san ita babban burinta shine a fasa auren nan ba? To wallahi idan kika ce zaki biye ta zuciya zaki janyo ta ci galaba a kanku daga ke har shi kuwa. Amma idan kin ga hakan ya fiye miki shikenan ki je ki yi kawai, Allah ya baki sa'a." Abinda Asiyar ta faɗa kenan a zafafe tana ƙoƙarin miƙewa. Iftin ta riƙo ta tana girgiza kai, hawaye suna kwaranya akan fuskarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade